Jiya ya ce ita Yasin an ce zuciyar Alƙur'ani, kuma hadisin bai inganta ba, yana da rauni. To Suratul Rahman da ake kira amaryar Alƙur'ani, ko hakan ya dace? To na Suratul Rahman ɗin shi ma hadisin munkarun ne, saboda haka shi ma ƙarya ne, babu wata amarya a cikin Alƙur'ani. Za ka gani a Silsilatu Da'ifa, hadisi na 350. Tambayarsa ta ƙarshe ya ce waƙoƙi da ake yi don begen manzon Allah a harshen Larabci, kuma gashi an haɗa da kiɗa, ko ya dace? Akwai littafai da aka rubuta musamman akan kiɗa da waƙa, kamar Tahrimu Alati Tarbi, in ka dubi shafin 181, abin da ya sa bege yake haramta kenan. Shi Annabi Muhammad yana da kyau a yi yabo gare shi. Ko zamanin manzon Allah akwai wasu sahabbai mawaƙa ne, sukan rera baitoci na yabo ga manzon Allah, har ta kai ga Hassan bin Sabit, manzon Allah ya ce Allah ya ɗauke jihadin Hassanu, sauran sahabbai su je jihadi da takobi, amma shi Hassanu Allah ya ce jihadinsa harshe ne. Kaga saboda Allah ya yarda a yi yabo ga manzon Allah. Saboda ka hatta a zamanin Annabi akwai waɗanda ba su da wani aiki face yabo ga Annabi Muhammad. Idan mawaƙa sun ɓata manzon Allah, su kuma sai su yi kariya ga manzon Allah. To amma matsalar da ake samu, su sahabbai sun san darajar Annabi Muhammad. Da yawa mawaƙan yanzu ba su san darajar manzon Allah ba. Abin da suka sani shine darajar aljihunsu. Ya za su yi waƙan da zai ba su kuɗi? Saboda haka idan ya san cewa zai kawo wani ganga mai zaƙi ya haɗa da shi, nan da nan jahilai su riƙa sayan waƙa, aljihunsa ya cika, to da ganga zai. Sahabbai ba su yi wannan ba. Saboda haka abin da ake dubawa shine yabon Annabi, kar a yadda kalmar ta saba ka'ida. Na biyu, kar a samu kiɗa da waƙa da rawa. Na uku, kar a samu wuce iyaka, shine kar a ɗauki manzon Allah a kai shi matsayin Allah. Wato ya zamanto an yi yabo ga manzon Allah yadda sahabbai suka yi yabo gare shi, ana samun lada. Saboda haka duk sa'ilin da ka je an haɗa yabo da kiɗa, inda hali ka nisanci wannan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.